Wannan shiri na samarwa manoma alkama da irin shuka haɗin gwiwa ne a tsakanin Hukumar Raya Kogin Rima da ke Sokoto da kuma Ma'aikatar Ruwa ta Gwamnatin Tarayya, wanda zai taimaka sosai wajen samar da wadataccen alkama domin bunƙasa harkar samar da abinci a ƙasa baki ɗaya. Jami'in hukumar mai kula da wannan yanki, Hassan Mayana, ya bayyana cewa daga cikin ababen da suke samarwa manoman sun haɗa da takin zamani, magungunan kashe ƙwari da kuma ziyartar manoma a gonakinsu domin ba su shawarwarin da suka dace ta yadda za su bunƙasa sha'anin noma.
Kuma wanda ke sai ma ƙarancin abinci, mostly kamar alkama da ke tana amfani da yawa da ake fulawa da sauransu. So shine ma sanadin da sa idan kuka je Bakolori, a da mun san bamu da ƙarin hectares da zamu noma alkama, to sai muka ƙara su don a samu a yi noma alkama ta al'umma.
Haka ya bayyana gamsuwa ga ɗimbin nasarorin da aka samu a shekarar da ta gabata, yana mai cewa hakan ya ba su ƙwarin gwiwar samar da ƙarin hektocin noma a bana domin a faɗaɗa yawan mutanen da za su amfana da wannan shiri. A jawabin da ya gabatar, Emiyan Bungudu, wanda Sarkin Yamman Bungudu Alhaji Yahaya Ibrahim ya wakilta, ya bayyana jin daɗinsa ga waɗanda suka ɓullo da wannan shiri, sannan ya shawarci waɗanda suka amfana da shirin da su yi amfani da wannan dama ta yadda ya kamata.
Kuma don Allah, da an ka ba sun yi amfani da shi wajen noma domin alkama ta yawaita, kada a yi almubazzaranci da shi.
Su ma waɗanda suka amfana da shirin sun nuna jin daɗinsu tare da bayyana cewa za su yi amfani da irin alkamar da aka ba su domin samar da ƙarin abinci a wannan ƙasa.
Ina godiya, na gode ƙwarai da Rima Basin, Allah ya taimaka.
A ga wagga tahiya wadda Rima ta zo ta kawo muna, yanzu ba mu da rani, ba mu da damana. Ko da wani lokaci in ka zo za ka samu karkaran mu tsanwa shar.
Shi dai wannan kogi na Rima yana amfanar da al'ummomin da ke yankunan jihohin Sokoto, Kebbi, Katsina da kuma Zamfara. Aliyu Shehu, labarun NTA.